Wannan na cikin haɗarin wahabiyanci su kuma.
Na'am na'am.
A duk inda mutum ya saba da su, burinsu su kai shi ƙasa ne kawai.
Subhanallah.
Kuma da su yi gada da kai, da sun yi gada da kai kuma shikenan.
Buƙata ta biya.
Buƙata ta biya, kai kuma da ka dawo kai ne kuma next target.
Gaskiya ne.
Saka in Qur'aniyun aqidan mu daban da su. Ban tunanin akwai wani batijjani ɗaya da yake da itikadi irin na yan alqur'aniyun.
Gaskiya ne.
Babu. Sai dai shi dan izala abin da bai fahimta ba, ba wahabi. Ni na ce na yarda da alqur'ani, kai ka ce ka yarda da shi. Na ce na yarda da hadisi, kai ka ce ka yarda da shi. Na yarda da malamai, ka ce ka yarda da su. Amma a lokacin kake ce min kafiri.
Subhanallah.
Shi kuma dan qur'aniyun ya zo ya ce gaba ɗaya ma bai yarda maganganun annabi ba ne. Amma iya alqur'anin da na yadda da shi, ya ce ya yadda da shi, sai ya ce ya yadda ni musulmi ne, na yi fahimta ta, ya yi fahimtar shi.
To shikenan.
To ka fahimce ni, a nan a mu'amalance da wa zan yi mu'amala?
A da shi wannan da Qur'ani.
Da shi zan yi mu'amala.
Sosai sosai.
Saka wannan wahabiyawa su suke buɗe kofofi da ake samun masu ƙaryata hadisai, kuma kwanan nan an fara samun masu ƙaryata alqur'ani, shi ma wahabiyancin ne.
Na'am na'am. Sai bayani akan wasu sunaye guda biyu, alwahabiyun ko alwahabiyya da alqur'aniyun. Mutane sukan haɗa abubuwa.
Ok, game da kadiyar wahabiyawa da yan qur'ani.
Na'am.
To wannan kadiya ce wacce kowa ya santa.
Na'am na'am.
Zan iya, in na fahimci tambayan, kaman ya za mu yi mu'amala da su ko kuma ya matsayin su a wajen mu ko wani makamancin wannan.
Na'am na'am.
To su wahabiya kan kowa ya san yadda muke da su. Su sun mai da musulmi tsakaninsa da su doya da manja ne.
Gaskiya ne.
In suka riƙa kuma sukan zamo masa wato wani irin wato kisa suke yi.
Subhanallah.
In suka, saboda me yasa? Ai karatun da Shalfati da su yayi, an yi magana kan at-takfir da yanda irhabiyanci yake.
Gaskiya ne. Ake so ma. Na'am na'am.
Wahabiyawa su suka shigo da wannan karatun a cikin musulunci. Yanda za su ga mutum na la ilaha illallah su ce masa kafiri, su ce masa dan bid'a, su ce masa mushriki. Wayannan kalmomin da ka gansu ba wani abu ba ne. Maulana Mushida Usman Bauchi na cewa tsakanin Boko Haramun da Wahabiyawa kamar mai ja baki ne da mafassari.
Na'am radiyallahu. Na'am na'am na'am.
Su sun ja bakin, sun ce maka mushriki, sun ce maka dan bid'a, sun ce maka kafiri.
Haka ne.
To me ne matsayin mushriki a musulunci?
Kisa.
Me matsayin kafiri a musulunci?
Kisa.
Fa kai ba kai kirista ba fa.
Eh, lalle haka ne suna.
Yace to su wa'annan da suka zo suna fassarawa ne.
Na'am, ba su kisa yake ba.
Mai jan baki ya ja baki.
Haka ne.
Su sun zo suna fassarawa.
Lalle in ba a dakatar da wancan ba, wancan ba.
Dama ya za a yi?
Sosai sosai.
To abinda ba a fahimta ba shine kaga kadiyar nan na wahabiyawa, babban hadarin su shine sun yadda da alkur'ani da muka ce mun yadda da shi, sun yadda da hadisan annabi da muka ce mun yadda da shi, wasu malaman da muka yadda da su sun ce sun yadda da su.
Na'am na'am.
Amma yaya suke fahimtar abin? Ka iya cewa ba su yadda da shi ba in ka ɗauko yadda suke fahimtar abin. Su ko qur'aniyun, ko a ce yan kalakato, ko wani suna da aka kira su, su kuma wata sabon tafiya ne wanda sukan zo su ɗauki dukkanin maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam na hadisi su ce ba su yadda da shi ba, amma kuma su ma su zo da nasu maganganun.
Na'am na'am. To ka gani kuma sharhin da suke wannan bayan haka.
Yawwa. To mu alhamdulillah mu sufaye, ko a ce mu musulmi jumlatan, ba ma yaƙan mutumin da bai yaƙe mu ba.
Gaskiya ne.
Kuma mu muna da wani abu ɗaya, ba ma muna zama da kafiri ma zaman lafiya ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma muna zama da kowa zaman lafiya ne, he wanda ya yi mubaraza da mu. Shi yasa zaka ga Shi'a, muna da sabanin aqida da Shi'a, abin da suka yi itikadin sa daban da abin da muka yi itikadin su, amma muna zaune da su lafiya.
Zaune lafiya.
Sai da ba su taba mu, ba su hantarin mu, ba su yakan mu.
Gaskiya ne.
Haka kiristan da ya zauna da mu lafiya haka muke da shi, haka dan izalan da ya zauna da mu lafiya haka muke da shi, to haka dan qur'aniyyin din da ya zauna da mu lafiya haka muke da shi.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Yanzu ko kadiyan nan da take faruwa na masussuka, akwai wani abin da zan ce maka ya taba ni farko farkon kadiyan nan da ta ɗanyi zafi ya sa in izala a gaba.
Na'am na'am.
Wata rana wani bawan Allah sai saurari tattaunawa wanda muka yi na muƙabala.
Na'am na'am.
Shi yayi tsammanin ma yanzu yanzu ne.
Na'am na'am na'am.
Sai kira ni sai ke ce min, akramakallah, congratulation, kaza da kaza, yana mai taya ni murna. Nace me ya faru? Yace yanzu nan na gama sauraron wannan ɗinka, kuma na gamsu da cewa za ka iya yaƙi da wa'annan mutanen. Saka in Allah yadda za mu taimaka maka ka fito ka fara yaƙan su, bai kamata ka yi shiru ba. Wani abin ya ɓata min rai.
Na'am na'am.
Yana daga cikin abin da aka mun a da'awa na jirai ne ya ɓaci. Na ce kamar ya ne za ku taimake ni? Shi ba wahabi ne, na san sa ba wahabi ne.
Na'am na'am.
Kamar ya ne za ku taimake ni? A'a, ai ya kamata ku riƙe wuyansu, ku nuna kuma ba ku yadda ba ku yi kaza kaza. Na ce masa dakata. Ka san wanda ka sauraron shekara nawa? Yau kusan shekara 10 ne da yin wannan muƙabalar.
Da yin sa. Na'am na'am.
Kuma tun da muka yi mun kaɗai muke a wannan sahan, ba wani ɗan izala da ya shigo taya mu.
Haka ne, ba son wace
Ba mu yi dan yardan wani ba.
Balle kuma yanzu ku samu aiki.
Gaskiya ne.
Saka ba yanda za mu yi mu a lokacin da su suna zama da mu lafiya, suna mana raddi a wani usulubi, kai kuma ka sani in irin usulubin ku in fito ce kafirai ne a kashe su. A mu ba ruwanmu da wannan.
Gaskiya ne.
Na ce amma har gobe za mu yi raddi da uslubin da kaga muna yi. In sun faɗi magana akan ma'aiki, za mu warware shi a hikimance, a ilmance.
Gaskiya ne.
Amma ba da sigar wai kai za ka ɗauki nauyi na, za ka yi kaza da kaza da kaza. To wannan na cikin haɗarin wahabiyanci su kuma.
Na'am na'am.
A duk inda mutum ya saba da su, burinsu su kai shi ƙasa ne kawai.
Subhanallah.
Kuma da su yi gada da kai, da sun yi gada da kai kuma shikenan.
Buƙata ta biya.
Buƙata ta biya, kai kuma da ka dawo kai ne kuma next target.
Gaskiya ne.
Saka in qur'aniyun aqidan mu daban da su. Ban tunanin akwai wani batijjani ɗaya da yake da itikadi irin na yan alqur'aniyun.
Gaskiya ne.
Babu. Sai dai shi dan izala abin da bai fahimta ba, ba wahabi, ni na ce na yarda da alqur'ani, kai ka ce ka yarda da shi. Na ce na yarda da hadisi, kai ka ce ka yarda da shi. Na yarda da malamai, ka ce ka yarda da su. Amma a lokacin kake ce min kafiri.
Subhanallah.
Shi kuma dan qur'aniyin ya zo ya ce gaba ɗaya ma bai yarda maganganun annabi ba ne. Amma iya alqur'anin da na yadda da shi, ya ce ya yadda da shi, sai ya ce ya yadda ni musulmi ne, na yi fahimta ta, ya yi fahimtar shi.
To shikenan.
To ka fahimce ni, a nan a mu'amalance da wa zan yi mu'amala?
A da shi wannan da Qur'ani.
Da shi zan yi mu'amala.
Sosai sosai.
Saka wannan wahabiyawa su suke buɗe kofofi da ake samun masu ƙaryata hadisai.
Na'am na'am.
Kuma kwanan nan an fara samun masu ƙaryata alqur'ani, shi ma wahabiyancin ne. Saboda wannan su karanto ayan alqur'ani. Yanzu akwai wanda ya karanta alqur'ani wanda ya ce qatilu a'immatal kufri, sai ya ce ku kashe su.
Eh, subhanallah.
Ka gane? Ba su bambance qatil da uqtul.
Eh, haka haka.
Ka gane? Qatil da uqtul ba su bambancewa.
Eh, bai san muqatala bai.
To shikenan.
Haka na.
To irin wa'annan matsalolin na wahabiyanci shi ya haifar mana da wanda ba su yarda da Allah ba, shi ya haifar mana da wanda ba su yarda da hadisi ba, shi ya haifar mana da wanda suka karyata malamai. To nan gaba in ba a dakatar da shi ba, to barnan sa ya fi haka.
Subhanallah.
Allah ya tsare mu.
Allah ya tsare mu.
Allah ya tsare mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.